Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau ma Allah subhanahu wataala ya bani iko da dama domin fito ci gaba da tunasar da al'ummar musulman duniya. Duba da yanayin tunasarwar da zai ita ce zan ja hankali akan sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan hankalin mu akan mu ringa sallama. Duba da yanayin in ka zo ka samu mutane musulmi, ka zo kai musu sallama. Akwai wani hadisi wanda Jabir radiyallahu anhu ya rawaito ga Annabi, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: yusallimu sagira al khabira, yusallimu al qalila al kasira, yusallimu al qa'ida al. Hadisi ne ya zo irin dawilin ne, ina mana magana akan yanayin babba wa ƙarami sallama, kaɗan siyo masu yawa sallama, masu yawa siyo kaɗan sallama. Ina jan hankali akan yanayin yadda musulmai za su kasance duk inda suke tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo wucewa, ko da yara i gani, ya nemi musu sallama. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, abin da ya ja hankali na, yara ƙanana suka dinga kuka, wasu suna cewa su ma dama su kasance ba su da rai sun ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yanayi na tare yara, ko yara izo tare da musallama. Duba da yanayin, alhamdulillah, alhamdulillah, mun tsinci kanmu a wani irin hali yanzu aka ga mutum ya zo yana tafiya ga jama'a sai ya ƙi kula su. Ko wannan sallama tana da muhimmanci a musulunci, domin ita kanta sallaman nan wai me take nufi ne? Tana nufi fa ka zo ka sami ka ce amincin Allah ya tabbata a gare ku, su ma sun ce amin, kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. To ina kowa fatan alkhairi, Allah ya bamu nasara, Allah ya gyara mana ɗabi'unmu domin daraja da martaba irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisalam.